To madalla, masu kallo da sauraro, filin Ina Muka Dosa, za mu shiga cikin shirin yanzu tsundum. Za mu ji irin ƙoƙari, hoɓɓasa da irin wato namijin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano ta yi na ganin ta kafa kwamiti guda ƙarƙashin kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano domin ya shugabanci, ya jagoranci kwamitin wayar da kai. Kuma alhamdulillahi, ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Daman kyan jakada in aka tura shi ya isar da saƙo, kuma babban nasararsa shine ya samu nasarar wannan saƙo da ya ɗauka aiwatar. Alhamdulillah, kamar yadda na fara ɗan faɗa a cikin shirin cewar gaskiya wannan kwamiti ya yi aiki tuƙuru wajen wayar da kan al'umma jihar Kano, musamman dangane da batun yin wato sabunta katin zaɓe ɗin nan, ko canja gurin akwatin jefa ƙuri'a, ko canja unguwa, ko canja gari, ko kuma canjin suna, ko dukkanin abin da ya shafa, da kuma waɗanda shekarunsu bai kai ba, yanzu ne shekarunsu ya kai domin su samu shiga cikin al'amura na gaba. Saboda daga dukkanin alamu yadda aka ba wa katin ɗan ƙasa mahimmanci, haka shi ma wannan katin zaɓe yake da mahimmanci, saboda a tafiya in ta tafiya nan gaba ba abin da za a yi da kai in baka da wannan kati na ƙuri'a. Saboda haka gwamnati ta ga cewar Kano daman an ce we set the pace ko? To alhamdulillah, mu ne jagaba wajen gudanar da al'amuran komai. Da ana ganin mu ne na baya na baya na ƙarshe. To alhamdulillah, yanzu da muka yunkuro muka taso, sai muka yi musu fintinkau, muka shallake duk inda ake. To Malam Abbas Ibrahim, gwamnati ta kafa wannan kwamiti, za mu so mu ji daga bakinka a matsayinka na wakilin kwamishinan yaɗa labarai Malam Ibrahim Waiya wanda kake wakilta, mu ji wane mataki na farko kuka fara ɗauka da aka kafa shi wannan kwamiti don wajen ganin an samu nasarar yin wannan harka ta rijistar katin zaɓe.
To masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko wannan kwamiti mai mutane kusan 36, babban kwamiti ne, saboda akwai ma kwamishinoni guda huɗu ne rigis Kin ga ba wasa kenan.
a cikinsa.
Akwai shi jagora kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Akwai kwamishinan ƙananan hukumomi, Alhaji Muhammad Tajo Zaura. Akwai kwamishiniyar al'amuran mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, wato Hajiya Amina Sani Abdullahi HOD. Sannan akwai sabon kwamishina, wato Dr. Aliyu Isa Aliyu, wanda yake a lokacin da ya shiga wannan kwamiti shine wato Statistician General, wato Director General na hukumar da ke kula da ƙididdiga kenan. To mutum ne mai ƙwazo ƙwarai da gaske, amma ana cikin wannan kwamiti Allah sai ya ƙaddara ya zama kwamishinan da ke lura da al'amuran kiwo, wato livestock. Yau wato kin ga kwamishinoni huɗu kenan, wanda yake hakan ya nuna wato mahimmanci da mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa wannan kwamiti. To a cikin wannan kwamiti dai akwai masu baiwa gwamna shawara, wato SASA kusan guda 10. Sannan akwai DG DG a cikin wannan kwamiti, akwai wakilin malamai magada annabawa, akwai wakilin wato ɓangaren shari'a, akwai wakilin matasa, wakilin ɗalibai, sannan akwai wakilin ƙungiyoyi masu zaman kansu, inda kwamishina fa ya fito kenan, wato CSOs, Civil Society Organizations kenan, suna da wakili a ciki.
CSOs.
Sannan akwai duk wani ɓangare dai akwai wakili ma shi sarkin waƙa na wato waye gandu. Yau wato shi ma shine wakilin masu abin nan, Waƙoƙi da sauransu yana ciki.
Ka ci duka dai masu ruwa da tsaki ne 'yan kwamitin.
To ai ban faɗi kaina ba, anti.
Ai shi ne ban ji.
Sannan akwai
A yanzu aka kwamishina ne, ba sai ka faɗa ba, garin muna fata.
A sai na faɗa saboda
Wanda yake wakiltar kwamishina.
sannan akwai wakilin kwadago wanda yake ni nake wakiltar kwadago a cikin wannan kwamiti, wanda yake mu kanmu ƙungiyar kwadago muna da ƙungiyoyi daban da ƙungiyar kwadago.
Ƙungiyar ƙwadago, a matsayinka na assistant secretary.
Kin ga ƙungiya ce, rumfa ce ta ƙungiyoyin kwadago na jihar Kano. Akwai ɓangaren wato masu zaman kansu wanda ake cewa private sector, sannan kuma akwai ɓangaren na gwamnati, wato public sector. So haɗaka shine aka sami wato Nigerian Labour Congress, wanda ke ni daga ƙungiyata ta 'yan jaridu na tafi wannan ƙungiya, kuma na kasance mataimakin wato sakatare. Wannan bayani yana da muhimmanci. Sannan muna da Trade Union Congress, wanda ke su ma ƙungiyar kwadago ce, amma na wani ɓangare daban. Su ma dai akwai na gwamnati a ciki, akwai kuma masu zaman kansu wanda ke su amma kawai ba su kai mu yawa ba, amma kuma tare muke duka yawa, tunda kowa yana da 'yancin yin ƙungiya. So sannan kuma su in kika duba su CSOs, muna da CSOs sama da Civil Society Muna da sama da guda 200 a Kano.
Civil Society Organizations. Kano.
Eh, ƙwarai. So kusan sannan ga kwamishinan ƙananan hukumomi da sau, so ko ina akwai wakilci a cikin wannan kwamiti.
Shi sa na ce masu ruwa da tsaki.
Masu ruwa da tsaki, amma yana da kyau a fito saboda kawai ne ya ce an bai shi, har da masu buƙata ta musamman duk suna ciki.
Tun daga kwamishinan su ma guda.
Yawa, ga kwamishina, akwai ma wakilin su ma a ciki har ila yau. Yawa, so akwai wakilin yan ba ni kin ga ban je a matsayin akwai chairman na 'yan jarida, wato Comrade Suleiman Daidai.
Daidai.
Sannan akwai naku, wato na Watch.
Association of Women Journalists.
Bahijja ita ma tana wakiltan ku a cikin wannan kwamiti.
Insha Allah.
To saboda haka wannan kwamiti dai yana da faɗi ƙwarai da gaske, kuma an baiwa ko'ina wato wakilci saboda a tabbatar da cewa an abin nan farkon Yawa, an kuma standing committee ne, saboda wannan kwamiti zai ci gaba da kasancewa har sai an daina wannan continual voters registration, wato wannan rajista da ake na masu kaɗa ƙuri'a da zai ɗauki kusan shekara ɗaya cif zai ɗauka, lokacin da aka fara shi da kuma lokacin da za a gama shi.
High powered committee. Kammala shi.
Da muka lissafin ga shekara ɗaya cif za a daina. Sai dai zai kasance in phases. Idan aka yi wata 3 kashi-kashi, za a duba a yi reviewing. Idan mutane suna da korafi ko wani abu, za a yi display. Idan aka yi display, sannan za su zo su duba ko gyara ko wani abu sai a yi. Sannan sai a yi wannan gyara, za a dan ba da hutu na wasu 'yan kwanaki. Sannan sai idan aka yi wannan gyara kuma, sai a zo a sake ci gaba zuwa wani phase din, wani abu yau shi ma aka yi haka dai.
Wani mataki.
Kusan wani mataki, ina ganin za a yi har na ƙarshe, saboda a tabbatar da cewa komai ya tafi daidai.
Mataki, mataki, mataki. Ya tafi daidai, ba a kuma bar wani baya ba.
To yayin da aka kafa wannan kwamiti ranar 21, ina jin watan da shuɗe ne, wancan, yanzu muna October,
September, September.
September, okay. Yau a ran da aka kafa, to a rannan shi mai girma kwamishina ya jagoranci 'yan kwamiti, aka ranka aka je aka samu shi wato kwamishinan shari'a na jihar Kano, Ambassador Zango kenan. Aka yi masa bayani cewa fa ga kwamiti mai girma gwamna ya kafa, kuma da kwamishinoni kaza da dai yadda composition din, kuma ya yi matukan murna akan wannan, cewa saboda yana ganin haka ma rage musu aiki ne, kuma abu ne da ya shafi kowa da kowa, babu maganar siyasa a ciki, saboda magana ce ta Kano ce a gaba. To shi yasa akwai ma wakilin IPAC, wato kaga shi wato haɗakar ƙungiyoyin siyasa kenan, wato Interparty Advisory Council kenan.
Jam'iyyar siyasa.
To suna da wakili a cikin wannan. Sannan akwai wakilin masarauta, kuma comrade ne dama, a wani Mudi ya kasai, yawwa, tsohon sakatare ne kuma hakimin Rimin Gado, shi yake wakiltan mai martaba sarkin Kano.
Martaba
To saboda haka shi Ambassador Zango ya nuna, ya ba da tabbacin cewa zai ba da haɗin kai domin tabbatar da cewa wato an samu nasarar wannan al'amari. To wannan shine na farko. Sannan daga nan sai aka zo aka sadu da mawallafa, su ne masu waƙa kenan, waɗanda kusan mawallafa sama da 100 muka sadu da su da wannan kwamiti.
Kuma suka ba da tabbacin cewa saboda mobilization, zaburar da jama'a, saboda kun ga waƙa na da tasiri sosai wajen Na tafi ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ai to ai a tsarin aikin mu ma ita tafi isar da saƙo cikin gaggawa, cikin sakan ɗaya saƙo zai karaɗe ko inda kake so ya je.
Abin da zai baki mamaki, a lokacin da muka yi wannan taro da mawallafa a can, wato Ministry of Transport da ke Goron Dutse, saboda suna da katon hall inda wato former wannan menene na muyi ɗin nan, anti-corruption training school ɗinsu.
Anti-corruption.
Yau wato a nan muka abin nan a there and then suka haɗu ma a lokacin, suka ce nan da nan suka yi composing ɗin waƙa akan zaɓe.
Masha
Zaɓe.
So abu ne akan rajista, suka kuma nuna cewa ko ba ko sisi za su abin nan.
Register.
Nas ba da tasu gudunmawa.
Sai dai illa kawai dai an san dai cewa ya kamata dai a ɗan abin nan, ya ɗan allura saboda mutum ya abin nan.
Allura.
Kayan aiki ai yana da muhimmanci.
Kayan aiki yana da
Aiki ba
Yawa yana
amfani.
kayan aiki yana mai da aiki baya.
yawa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To na biyu sai aka zo kuma aka sadu da wato su ƙungiyoyi masu zama ƙungiyoyin cigaba al'umma, wato civil society organizations kenan.
Society organizations.
Su ma kusan 200, sama da 200 su ma suka zo aka gana da su.
Kusa, Kuma ai su ne ma suke da muhimmiyar rawar takawa a tafiya saboda su ne suke a grassroots.
Yawa, to yawa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To da aka yi haka, daga nan sai muka gana da ciyamomi 44 na ƙananan hukumomi wanda ke ƙarƙashin jagorancin ita wato Algon.
Algon.
To duk da dai bata je ba, amma shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Yusuf Ogamboye, shi ya wakilce ta a wannan waje, kuma ya ba da tabbacin cewa za su ba da haɗin kai 100% domin ganin cewa haƙa cimma ruwa. To a wannan ranar, a ranar da aka muka gana da su shugabannin ƙananan hukumomi, sai aka rankaya kuma aka je Coronation Hall, aka gana da kansiloli 484 da ke jiha, wato wards, kowane ward dama ai akwai kansila.
Shugabannin ƙananan hukumomi.
To su 484, 484 muka gana da su a Coronation Hall.
Haka ne.
Kowa ya baje, aka yi magana ta fahimtar juna, babu maganan siyasa a ciki, magana ce ta Kano first, Kano first, sannan daga baya za a zo a fahimci me aka sanya a gaba. Kowa ya nuna irin gudunmawar da zai bayar da abubuwan da yake buƙata da kuma irin ƙalubalen da suke ji za su fuskanta. Yawwa, to kin ji wannan shine kamar mataki na farko da muka
Ne gaskiya amfanin aiki da ƙwararru kenan, tunda an haɗa wannan composition, kuce haɗaka ta dukkanin masu ruwa da tsaki, kuma kowanne a ɓangaren sa wato yana da ƙwarewa, yana da mahimmanci, aka haɗa su guri guda domin a yi amfani da su wajen isar da saƙon da gwamnati take da buƙata.
na
Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a farkon fara shirin, wato ma iya cewa ma ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan kola ai ya ci riba.
A katawa
A'a, wai a ce misali ai musulunci
Akwai sauran haja har yanzu.
ba na yawwa, akwai
misali aka yi yawa.
Eh, akwai haja.
tafiya.
Ce alhamdulillah, tafiya ta tafiya ta yi kyau, tafiya ta tafiya ta yi kyau.
Na
To za mu so mu ji bayan wannan, wato abu na farko kenan da kuka fara yi.
First phase, eh.
Aka fara yi, to sai kuma matakai. Ka san komai ai za a yi shi ne daki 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 daki.
Na'am, eh.
Daga wannan abu da aka yi na farko na haɗa masu ruwa da tsaki ƙwararru akan wannan fanni, aka gana da kowanne ɓangare da ya kamata ya ba da, aka fito da wato gudunmawar da kowa ya kamata yi ko kuma aikin da ya kamata a ce waɗannan waɗanda suke ciki ƙwararru sun fito da su. To ai kaga kuma sai a je mataki na implementation, shine na fara gudanar da aiki.
Next one.
Yaya aka yi aka bi?
Well, kin san dai dole akwai action plan dama na process ɗin gaba ɗaya.
Da haka ne.
Yauwa, to ana hakan, lokacin da aka kafa wannan kwamiti, sai ta kasance mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi tafiya ƙasashen waje. To yana dawowa wata Lahadi, irin wata Lahadi da ya dawo kawai sai ya nemi 'yan wannan kwamiti, aka zaɓo wasu daga cikin 'yan wannan kwamiti da mai girma mataimakin gwamna, muka gana da shi. Ina ɗaya daga cikin wanda suka je, major stakeholders, eh.
Major stakeholders ɗin kenan.
Muka je muka gana da mai girma gwamna office ɗinsa, da mu da kusan kwamishinoni kuma wajen 10 da su aka gana ofishin mai girma gwamna da daddare, dan ban ba wajen ba sai kusan 12 dare.
State Executive Council kenan.
Muka gana da mai girman gwamna, ya ce yana so ya ji menene, ina aka tsaya, saboda mahimmancin da ya baiwa wannan aiki.
Aikin.
A lokacin kwamishina Jagora na wannan kwamiti, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, yi wa mai girma gwamna bayani akan ina irin abubuwan da aka cimma. To ya kuma nuna jin daɗinsa, kuma sauran kwamishinoni da aka yi bayani, kuma ya ce a zama open, kowa ya faɗi menene ƙalubalen da ake ganin za a fuskanta domin a san matakai da za a ɗauka domin shawo kan waɗannan wato ƙalubale.
Mm. Daman duk kowane aiki ba a rasa shi.
In fact dai wannan meeting ɗin ya yi kyau sosai saboda an fito da abubuwa a fili. Yauwa, na yi abin nan tuya na manci da albasa. Akwai wato ita shi managing director na gidan rediyon Kano,
Abubakar
Abubakar, Comrade Abubakar Rano, Abubakar Abdullahi Rano, shi ma yana ciki, shine chairman na subcommittee na publicity.
Rano.
Da to dama tunda yana wakiltar kafafen yaɗa labarai.
Yauwa, sannan akwai ita ma MD ta ARTV, Hajiya Hauwa Hauwa Fara.
Hauwa Isa.
Yauwa, ita ma Ok, haka ne ji Hauwa Isa.
Kai ma ka shiga siyasa, Hauwa Fara ko?
Ai inkiya ce ko?
Hauwan ne biyu ne da mu a lokacin da matar Nasir Ibrahim da kuma ita Hauwa, saboda haka shine sai ake yi dan a bambance in an ce Hauwa Ibrahim, Hauwa Ibrahim, tunda duk sunan ɗaya sai a ce Hauwa Fara.
Eh, shi yasa Na'am. Hauwa Fara. Yawwa, to kin ga yayi ai.
Inkiya ce.
Haka ne.
To ita ma tana cikin wannan kwamiti, kuma tuni su ma sun zabura ƙwarai da gaske wajen wayar da kan. To daga aka yi hakan, to kin ga saboda kwamiti ne mai faɗi, sai aka ce to yanzu za a kafa ƙananan kwamitoci waɗanda maganar implementation stage ɗin da kika yi kenan.
Kwamitoci.
Ke kenan.
Sai aka kafa subcommittees, various subcommittees, saboda kowa ya je ya samu area of
Aikinsa.
To shi inda zai ba da.
concentration ɗinsa inda zai ba da yawa, saboda kin ga in aka ce gaba ɗaya aiki ba zai yiwu ba.
Ɓangaren.
To shine aka daddatsa kwamitin, aka kasa kwamitoci, ƙananan kwamitoci, domin yadda za a gudanar a samu sauƙin gudanar da aiki.
Gudanar da aikin da kuma cimma nasara.
Yawa, to na farko akwai kwamitin yaɗa labarai wanda yake shine namu.
Shine uwa uba, ai aikin nasa ne.
Yawa, yawa, kuma abin da ma muke kenan yanzu. Zan amfani da wannan dama in gode wa wannan gida Muhasa da Hausa muke magana, saboda wannan dama da aka baiwa wannan kwamiti ba tare da gindaya ba, wata gudunmawa ce ta kanta wannan gida ya bayar.
Aikin nasa. Na Muhasa. Insha Allahu.
Muna gode muku da shi mai wannan jagoran wannan gida, Allah ya saka da alheri. Ita ma Anti Aisha muna mata godiya ƙwarai da
Amin ya rabbi.
GM kenan ko?
gaske. GM.
Amma duk wannan abin alkhairi aka kasan an ce ai rama cin tuwon kishiya ranko ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka muna kuma kira mu kuma a nan ɓangaren da gwamnatin jihar Kano, musamman ma kai wakilin kwamishina, don da ni yanzu kamar da kwamishina nake magana na yada labarai, da dukkanin wani abu da gwamnatin jihar Kano za ta yi, ya kamata a riƙa saka wannan gida a ciki na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana, saboda muna da ɗimbin magoya baya musamman ma a shafukan sada zumunta da kuma a haka a bibiya.
Na'am. Na'am, insha Allah. Na'am. Insha Allah. Muna gani. Na'am.
Saboda haka mu ma a riƙa sa mu a ciki, ana yin aiki tare da mu, ana tafiya, mu ma ko ma dan samu dan kayan aiki kaɗan da za mu daɗa inganta aikinmu.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Yawwa, to saƙo ne wannan.
Wannan saƙo zai je ga wato mai girma kwamishina, kuma ya so ya zo da kansa, amma saboda
Kashi na biyu kenan muna gayyatarsa bai samu dama ba, amma ya yi alkawari ai ya ce zai zo.
yau Litinin, saboda haka to kuma gashi dama ce aka samu. So lokacin da muka yi magana kuma na sanar da shi, ya ce wallahi saboda dai ayyuka sun masa yawa ba yadda za a, kuma ga timing ɗin, wallahi shi yasa bai, amma insha Allahu za a samu dama a abin nan.
To shi ake. Gaskiya ne. Maƙogwaron gwamnati.
Wannan saƙo ya je. Ai maganan logistics partnership da kuma maganan logistics ma na kafafen yaɗa labarai, duk mutumin da mu da muke cikin harkar mun san wannan, saboda za a ce gashi mutane sun ɗauka kawai buɗe rediyo ko buɗe talabijin wani abu ne mai sauƙi, kawai kuɗi za ka yi.
Partnership.
No, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Mun san haka. Mun yi sama da shekara 30 muna aiki a rediyo da talabijin tun ana analog muke aiki, ko ba ka ba ne hukuma?
Akwai ƙalubale sosai gudanar da aiki.
Haka yake.
Haka ne, haka yake.
Tun ba na'urar zamani.
Za a tun ana yuha.
Ba na yiwuwa.
Da in aka je ai sai ka ji wani ga mai nauyi,
Magana da gangame mai alaka da zabira kaman
Mai nauyi.
ka ji kaman wannan ɗinka kaman kaɓa da ka za ta abin nan.
wanzami kafaɗar ka za ta cire.
Haka ne.
Haka ne,
Haka yake.
To saboda haka ai mun san wannan.
alhamdulillah.
Kuma abu ne yanzu babu ƙarya. Za ka buɗe scientific a zahiri, za ka gani, ka buɗe kafar abin nan sada zumunta, ka ga cewa mutane nawa ne suke bin waɗannan.
Reality. Sada
So ba maganar ƙarya, it's scientific.
A ciki gaskiya ne.
So mutane ba wanda zai zo ce kuma waye, ina ake jinka, babu ƙarya yanzu.
Ba ƙarya.
Haka ne.
Ko kana dangwalowa za ka ga gashi ina da ina da ina ne.
Gaskiya ne.
So ba maganan ƙarya a ciki, it's scientific.
To alhamdulillah.
So muna murna da wannan, kuma muna ƙara godiya da kuma yabawa ma da aka zo aka samu wannan gidan talabijin.
Kuna godiya.
Yanzu a Kano muna da gidaje, muna da private media, gidajen rediyo wajen 33.
Private.
Sannan kuma ana da televisions irin wajen guda takwas or so, something like that. So abu ne da mu kanmu muke maraba da shi. Sai dai ma muna roƙo ya kamata dai a bar ma'aikata su riƙa shiga wato ƙungiya.
Haka ne.
Ƙungiya.
A shiga ƙungiyar 'yan jarida da ƙungiyar da sai an shiga ƙungiyar 'yan jarida kafin a shiga.
Ga ɗan ƙwadago. Da aka to a ita kanta me
Muna roƙo mu ma saboda shi abin da nake wannan dama ce wallahi, batun ƙungiya ba batun fito na fito ba ne. Mutane sun ɗauka ba san ba haka ba ne, akwai damammaki da ba za a samu ba sai in an shiga ƙungiya.
To haka ne. To alhamdulillah, kan mi deviating daga kan batun mu kauce da abin da muke.
Na'am. A yana da muhimmanci, a ƙungiya ce ta kawo ni.
Ƙwarai da gaske ƙungiya ce ta kawo ka, kuma ita ma jagorar gidan Hajiya Aisha Sule ai yar ƙungiyar ce, yar kwadago, tana ƙungiyar yan jaridu, tana ƙungiyar broadcasting,
Guild of Editors
Editoci, editoci.
tana Guild of Editors, kuma duk ta rirriƙe mukamai. Saboda haka ta san muhimmancin ƙungiya, kuma alhamdulillah.
tana
Bari mu saurari na Huguma. Na Huguma, ka ji bayani da wato shi wakilin kwamishina ya yi mana dangane da irin wato hoɓɓasa namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ta yi na ganin cewa ta kafa kwamiti na masu ruwa da tsaki da kuma ƙananan kwamitoci don ganin an daɗa samun nasara akan wannan aiki na rijistar, wato sabunta rijista ko yin sabuwa ko sabunta ta dai na katin zaɓe, wanda kuma an sauƙaƙa ayyukan da dama, wanda za mu dawo kan Malam Abbas Ibrahim domin harkar su ce ta wayar da kai, saboda abin nan da ake cewa online, continued online voter registration, wanda za ka kana daga zaune a inda kake a ɗakin ka za ka yi waɗannan abubuwa don a sauƙaƙa abubuwan aka tafi.
Kwamishina. Haka. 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 Haka.
Wannan za mu zo, is more technical, zai yi mana bayani akai.
shine
Haka ne.
To kaji yawa, to kaji yawa, kaji dukkanin bayanan da yi da kuma
pre-registration, online pre-registration.
Wato haka ne.
wannan abu da gwamnati ta yi.
Haka ne.
Ban san me za ka ɗora a kai ba ko kuma me ka tsinta na da za ka daɗa yin sharhi a kai wanda zai janyo hankalin jama'a masu kallo da saurare.
Haka ne, gaskiya ne. Wato.
Ka san a ƙarshen za mu samu wayoyi.
Haka ne. Wato ina yaba gwamnati gaskiya bisa hangen nesan da ta yi na kafa wannan kwamiti. Kin san baki manta ba, a wannan shiri na Ina Muka Dosa, ina ganin kafin gwamnati ta bazama mu muka fara fitowa da wannan magana.
Mu muka fara.
Mun yi shirye-shirye wajen kala uku ko huɗu game da wannan matsala, musamman a lokacin da aka fito da bayanai da adadin abubuwan da ake yi na waɗannan rijista. Ya zamanto Kano tana kusan koma baya.
Haka ne.
Muka tashi tsaye muka kira ga gwamnati da al'umma da ƙungiyoyi da COE, a ƙungiyoyin fararen hula da sauransu, akan lallai a tsaya tsayin daka ɗau mataki akan wannan abu. To alhamdulillahi, wannan abu da gwamnati ta yi kamar amsa kira ta yi na gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Domin mun yi wannan shirye-shirye da yawa kafin gwamnati ta fito da wannan tsari. Wannan tsari da ta yi ya yi daidai, kuma yadda aka saka kwamishinoni a ciki da yawa, aka ɗebo wakilai daga ɓangarori daban-daban, ya nuna cewa lallai da gaske na al'umma, ya nuna gaskiya gwamnati da gaske take, kuma tana da ta damu da harkar, ba wai siyasa ba ce, harka ce ta al'umma su waye su tashi tsaye game da wannan aiki da ake ciki.
Na al'umma.
In baki manta ba, na sha faɗa cewar matsayin Kano a Najeriya matsayi ne da yana da matuƙar muhimmanci, ba ma a Najeriya ba, har ma a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. Duk inda ka je aka ce Kano, babu wadda bai santa game da yadda take da muhimmanci a rayuwa ba, na yaruwar ɗan adam, na harkokin kasuwanci, na harkokin siyasa da abin da suka shafi rayuwar ɗan adam. Yayin da aka zo da muhimmancin abu irin waɗannan abubuwa, amma kuma ya zamanto mun zama a baya, to kin ga akwai matsala. Na sha faɗa, su shugabanni na siyasa suna sa ido, musamman shugabanci na ƙasa, dangane da shin nawa ne ƙuri'arka, nawa ne mutanen da suke rijista suke da ƙuri'a, suke da cancanci su kaɗa ƙuri'a, guda nawa ne aka ke da su a jiharka. Wannan abu yana da tasiri game da abubuwan da suke faruwa a harkar siyasar mu, musamman a wani lokaci da ake Wasu abubuwa na shugabanci da ake ƙoƙarin a mai da Kano ko arewacin Najeriya sanuwar ware.
Ƙwarai da gaske.
Idan ba mu fito mun nuna cewa lallai muna da yawan jama'a ba, muna da yawan masu kaɗa ƙuri'a ba, to wannan zai iya shafar abubuwan da za mu samu na ci gaba daga gwamnatin tarayya.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, ƙwarai da
Wannan yasa muka ja hankali kan cewa lallai ƙungiyoyi da kafofin yaɗa labarai su tashi tsaye a dagewa wajen wayar da kan jama'a a fito.
A dage wajen sanar.
To alhamdulillah, ga abin da muka yi ya haifar da ɗa mai idanu, kuma ya yi amfani har ga wakilin kwamishina ya zo ya mana bayani game da irin tsare-tsaren da ake bi na ganin cewar an ja hankalin mutane an yi wani abu da ake kai a muhimmanci.
Aiki ya yi da alkhairi, insha Allahu. Insha Allahu, insha Allahu. To masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshinmu Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Bari mu je hutu na rabin lokaci, insha Allahu za mu dawo mu dora.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
a tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken, talla shi ke da riba.
To madalla, sannunku da jimirin sauraron mu, ana tare da filin Ina Muka Dosa a Muhasa Rediyo da Talabijin. To Malam Abbas, a matsayinka na wakili a cikin wannan kuma gogaggen ɗan jarida wanda na tabbatar irin hanyoyin da aka bi da yawa na wayar da kan al'umma da suka haɗa su wasan kwaikwayo, waƙe, jingle, ɗan takaitaccen saƙonni da hanyoyi dai da dama da aka yi amfani da su wajen wayar da kai. To amma a jiya da mun ji ana faɗan sakamakon cewar jihar Kano ta sami gagarumin nasara, kusan wajen sama da mutum 50,000 ne wato suka yi rajista a ƙasa kenan, jihohi 36 mu ne kan gaba.
Na'am.
To amma kuma sai aka ware wasu ƙananan hukumomi wajen guda takwas, aka ce su kuma suna daga cikin waɗanda mutanensu ba su fito ba.
Na'am, haka ne. Na'am.
Kenan yanzu za ku ƙara intensifying, za ku ƙara jaddada aikinku ne ko ƙoƙari wajen ganin waɗannan ƙananan hukumomi takwas da aka faɗa, wato da suke a koma baya ba su yi rijistar ba, a mai da hankali kansu a wayar da kai domin jama'a su fito su yi. Kuma sannan a cikin bayanin naka zan so kama gaya mana adadin wato kowace ƙaramar hukuma a gurguje, amma saboda lokacin namu kaɗan ne, dan na ga yanzu wai kafin mu je ko ina har mun ci rabin lokaci, yadda lamarin ya kasance.
Na'am, na'am, na'am. To. Yeah.
Yawa.
To, well, na farko ba wai batun ma rajista ba ne. Ko online dama shine first phase ne, mataki na farko.
Mataki na farko.
Sannan sai ka je ka kammala, an ɗauke ka hoto, an capture ɗin biometric data ɗinka da kuma da bayananka na fuska da na hannu.
Bayananka duka gaba ɗaya.
To wannan shine zai tabbatar da cewa ka samu kati ko kuma ka zama qualified ka samu kati. To alal misali, lokacin da muka ranar farko da aka kaddamar da mu a ofishin sakataren gwamnati, Malam Faruk Umar Ibrahim, da aka je aka sami Ambassador Zango, abin da yake cewa a yanzu shine mutane 360,000 ba su karɓi katinsu ba.
Faruk.
To kin ga waɗannan fa sun rajista kuma kati ya fito, amma mutane dubu yana ƙasa.
Yana ƙasa.
Yana ƙasa, akwai kati 360,000. Kin ga ai wannan akwai aiki.
Akwai aiki.
To saboda haka a mataki na farko da muka fara shine, shi ma abin da ya dame shi shine yaya za a yi mobilizing ɗin mutane su fito masu karɓi wannan kati da ke ƙasa, wanda ke tun wancan zaɓen fa.
Kati.
Tun wancan zaɓen mutane 360,000 ba su karɓi katunansu ba. Ga katunan suna yau.
Sai ya zamana kuma wato ta baya ta rago.
Wato yanzu abin da measure ɗin da aka ɗauka shine cewa za a rarraba waɗannan katuna zuwa ƙananan respective local governments, wato dukkan ƙananan hukumomin da masu shi suka faɗa. To an sha yin haka, duk da haka mutane dai ba su fito ba. Amma dai yanzu dai ba mu je mun yi, muna ƙoƙarin monitoring mu tabbatar da ganin cewa mutane nawa ne suka zo suka karɓi wannan kati da ke lying idle, lying fallow,
Nan da suke ajiye
Yana ajiye.
wanda suke ajiye.
ƙasa.
To kin ga wannan ma wani babban mataki ne, shi yasa yanzu muka zo ake fito da strategies na tabbatar da matakan tabbatar da cewa ba wai yin rajista ba ne, a tabbatar da in an yi rajista kati ya fito, a je a karɓi kati.
Kati shine.
To kin ga wannan wani ba ƙaramin challenge ba ne. Shi yasa shine babban ƙalubale.
Shine ma babban ƙalubalen gaskiya.
So ba wai mutane su fito su yi rajista ba ne. A'a, in an kai rajista ka zo lokacin da kati ya fito za a yi display, kowa zai zo. Kuma a dokan INEC shine ko miji ba zai karɓa wa mata ba, mata ba za ta karɓa wa miji ba.
Kusanci kenan na gaske.
Kusanci, karewa kusanci kenan dai irin na auratayya. Ɗa ba zai karɓa wa
Ubansa ba.
Mahaifinsa ba.
mahaifinsa ba, ba zai karɓa wa ɗansa ba.
Uba ba zai karɓi ɗansa ba.
Why? Saboda a yi bridging ɗin wasu gaps inda za a samu wasu discrepancies da
Na yin ba daidai ba.
Hana duk wani almundahana da
sauransu.
Saboda ba a rasa
abin.
Yawwa, akwai waɗanda suka fito suka ce suna so ma a ba su, amma INEC ta ce a dokarta kowa sai ka zo da kanka, kuma sai an tabbatar da sai ka sa hannu ma cewa kai ka karɓa, saboda kan mutum ya zo ya tada balle ya ce ai shi
nake sosai. Babu. An yi verify, an duba an gani.
Bai karɓa ba.
bai ma karɓi katin ba. Kin gane? To that is it. So muna so mu ɗauki measures da za mu yi kai abin da ma ran da muka yi meeting da mai girma governor cewa yi ma even if it means a buga sunayen mutanen da ba su karɓi katin nan ba a jarida kuma a yi ta sawa a gidan rediyo. Na san wannan bayanin cewa saboda dai wasu kisan kowane ɗan adam da irin yanayinsa.
Halinsa.
Shi ɗan adam ba machine ba ne that you can just switch and off and on.
Da Hausa muke magana.
Yauwa, da Hausa muke magana. To dole a san
Ya manta. Eh, ya manta.
to sai to shikenan da zaka kashe ka kunna
Eh, ba ɗan adam ba inji ba ne za ka kashe kunna.
Eh,
ba yau ka kashe ka kunna. Shi ma kuma wata ran in ya gaji wallahi ka kashe ba zai kasu ban, ka kunna ya ki kunnuwa.
Ki kunna.
To dan adam ne shi dan adam, human dynamics, halayyar dan adam ko
Haka yake. Ɗan adam
Ɗan adam.
yawwa, halayyar dan adam shine kowa da irin yanayinsa.
daban-daban ta bambanta. Sa haka ne.
Yanzu ita anti Gambo daban, kuma a ba su nasa daban, ko ba haka ba?
Haka yake,
Kowa da irin yanayinsa.
Abinda a education abin da ake individual differences.
yake yake.
Individual differences kenan,
Eh, haka ne.
A education.
yawwa, da human dynamism.
Anti za ta ci tara. Gaskiya to alhamdulillah.
So saboda haka shi yasa dole kawai mutane uzuri. So wani lokaci shi yasa baka cewa lalle zaka wane zai maka sai ka sha mamaki wallahi.
Wallahi.
Shi yasa kakka taba cewa ka ɗauki mutum for granted. Me ma for granted?
Kada ka abin nan kai wasa da kula abin nan.
Yawwa, ai dole turanci ne, ba za mu gudu ba.
To malam, eh alhamdulillah, eh.
Dole zai shigo. To kin gane ko? Saboda haka to shi wannan ba ƙaramin matsala ba ce.
Babba ce.
Yawwa, babba ce. So yawwa, so kin ga yawwa da ake maganan cewa ko tun lokacin da ake maganan Kano tana can kashin baya, ba haka ba ne.
Ƙalubale ne babba.
A online ne shi ko pre online registration wanda yake ake yi na akan yanar gizo shine mataki ne na farko kuma wanda za a rage, kuma duk inda kake duk duniya za ka iya yin wannan rajista ɗin, saboda maganar yanar gizo kake.
Wanda za a rage wahalhalu.
In kuma kai zai reflecting cewa wani mutane kaza ne.
Da za su
In kaki manci lokacin da aka fara yi, jihar Osun ce a kan gaba da
gaba ƙwarai da gaske.
Haka ne.
miliyoyi da wajen dubu ɗari wajen uku da wani abu, if I can remember.
Da dubunnai.
Sannan
Kusan dubu ɗari huɗu ne,
Haka ne.
yawa,
360 da wani abu.
Almost four.
sannan sai followed by ko Lagos ne ko ina ne wanda ke to ki duba mutane nawa ne a Osun din.
Sai Lagos.
So kawai su saboda access da suke da shi, damar da suke da shi, kuma yawwa, kuma yanayin su ne haka, kansu ya riga ya waye akan wannan al'amari saboda level of literacy ɗinsu.
Gaba ɗayansu. Na hanyar wannan fasahar sadarwa ta zamanin nan.
To shi yasa amma da aka zo, idan ka zo ka duba physical, shi wanda mutum zai je da mutum da mutum kenan ko, yawwa, to kaga wannan shine critical, shine na gaske ɗin cewa sai ka zo an capture ɗinka, an ɗauki hotonka, kuma an ɗauki hoton me ake cewa yatsu,
Yatsunka.
Yatsunka.
yawwa, kuma an ɗauki hotonka. To shine fa Wannan aikin ya zama complete, shine critical stage. So a wannan lokaci ma mutane ba su fahimta ba ne, shi yasa ke to ai Kano an gudu an bata wane A baya ba gudu.
A baya.
A lokacin da ake wannan magana, mu ne na 21 ma a online da muka duba a rundown din, sai mu ya zama mu ne na 21. To sai me a wannan lokaci? To da muka zo, na san kwanaki yanzu dai we don't magana ma online din ba shi ba ne. Shi online din ana yin sa ne saboda a rage wa dan INEC aiki, kuma a yi fast tracking, wato a tabbatar da cewa an yi wannan abun kan, saboda idan kai online ka rage, za a baka abin nan, appointment ma ka je INEC office. In ka je INEC office, ka je ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta, sai sannan kawai abin da za a yi shine kawai a ɗauki hotonka a kuma ɗauki hoton yatsunka.
Sai a ɗauki wannan hoton naka. 'Yan yatsu.
To kaga abu ne da za a yi cikin sauƙi. So shine hikimar wannan shi pre registration din na online. So to mu kuma dama kin ga mu mutane sun fi so su zo. Wallahi tun asuba ake zuwa. Dan da muka zaga montar, wallahi akwai inda ka ana sallan asuba, wallahi mutane za su je su kafa layi.
Ai ya zama jihadi.
Yawwa, kin gani ko?
Yin wannan katin zaɓen jihadi.
Unlike a da, a lokutan baya, shekarar da zaɓe da ta gabata, wancan 2015 kenan ko? Yawwa. So za ka ga cewa sai kusan wata 2 ko 3 ma, ko kai wani ma sai wata ɗaya za ki ga ana ta za a kammala, sai ga mutane ana To yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka kafa wannan kwamiti, domin a wayawa mutane da kai, a kuma wato ainihin zaburar da su.
Za a kammala Sai ki gani an fito gaba ɗaya tururuwa.
To mu matakan da mu ma aka ɗauka shine, duk da dai mun san har yanzu dai abin na kan process, shine an kusan amince cewa dukkan mazaɓa, muna da mazaɓu a 484, 484 ko a jihar Kano.
Haka yake, haka yake.
To a kowace mazaɓa za a ɗauki matasa da ke da waya, da suke da access to phone, za a ɗauki guda 20 waɗanda za su riƙa yi wa mutane rajista.
Yin wa mutane wannan aiki.
Kin gane?
Gaskiya an lalubo bakin zaren.
Yawwa, yawwa, to su waɗannan kuma kafin su fara za a yi musu training.
Tunda daman shi ta ce wahalar. Haka ya kamata.
Sai an horar da su akan yadda za su sake strengthen, za su kaifin ba dama. Yanzu yaro ma, dan ƙaramin yaro ya ɗauki waya ma, wani waje zai shiga, kai baka iya ba.
Baka sani ba, ya ma fi ka.
Yawwa, to abin da ake so a yi kenan. Kin ga aka ɗauki matasa 20 ko kowace abin da kin ga ki lissafa 8 484 by 484, a lissafa so 20, kin ga da yawa.
So 20.
Kamarado haka ne.
In aka so, sannan kuma duk rajistan da za a yi akwai dan mobilization da za a ba su just to yawa, just to yawa, just to make them work.
Harka ce ta kayan aiki. A inda za a fito da kayan aiki yanzun nan za ka ga aiki an yi sosai.
To kin ga wannan fa ana farawa, ina baki tabbacin cewa to kin ga duk in aka zo aka yi first wannan pre-registration din
To za mu fintinkau. Mataki na farkon.
Matakin farko.
kawai, to kawai gani za ka yi mutane kuma an abin nan.
Bila adadin.
Yanzu alal misali mun yi rajista, muna da 59,203 abin da aka yi mutane kenan physical, wannan mutum da mutum.
Ake sofa. Suka
Zahirance.
Yawwa, a zahirance kenan.
Wanda an ɗauki hoton 'yan yatsunsu, an ɗauki hoton fuskarsu, shine ya zama na cikakken ya samu katin.
Eh, yawwa, mutum ɗan INEC na kallon ɗan zaɓe, ko ba haka ba ne? Yawa, to kin ga muna da 59.
Alhamdulillah.
Sannan kuma kika duba su na ƙananan hukumomi, muna da ƙananan hukumomi 44.
44.
To ita Nasarawa ita ce ta zo ta farko, take da 2,402. Sannan Kumbotso ita ce ta biyu da 2,333. Sannan na uku Bichi, 2,328.
Bichi.
Sannan na huɗu sai Bagwai, 2,126. Sai Makoda. So you see, abinda ma ake cewa shine su ƙananan hukumomi da suke cikin birni gaskiya ba su yi hoɓɓasa ba.
Haka dai kike fito Suna akwai sauran aiki a gabansu.
Tunda kin ga na farko dai karamar hukuma da ke kan gaba ita ce karamar hukumar Nasarawa. Kuma gaskiya bai mamaki ba, Saboda shi Yusuf Ogan Boye shugaban ƙaramar hukumar yana ciki, a'a, saboda ya zaburar da mutanensa.
Yana cikin babban kwamitin. Sa haka ne.
Kuma shi ne mataimakin Algon, shi ya kuma wakilci, yake wakiltan Algon.
To, alhamdulillah. Algon, To ako kaga ba a samu koma baya daga ɓangaren
Kawai ya jajirce ne, amma sauran ƙananan hukuma aikin ga ba su abin nan ba, you know?
To alhamdulillah, wannan zai zama na zai yi musu kaimi tunda sun ji har an fara kiran sunaye, wanda na tabbatar watakila nan gaba za a sake baku dama a sake yi.
Na kuma na'am.
Amma yanzu lokaci yayi, na ga ana ta bugo mana waya.
To anti Gambo, tsaya ki ji, bari in faɗa miki wani abu.
To
Ai shi mai girma mataimakin gwamna gaba ɗaya shi ke supervising ɗinmu, yake duba wannan kwamiti.
aiki, masha Allah, insha Allah.
Kuma a lokacin da muka yi mitin da mai girma gwamna, sun da ya faɗa ya ce za a duba ma yadda ma ƙaramar hukumar da ta fi kowace ko ƙaramar hukumar da suka zo fice, da suka fice, za a ba su ma kyauta.
Haka ne.
Saboda a ƙara yi musu allura a zaburar da su.
Da su. To alhamdulillah, gashi masu kallo sun fara bugo waya, bari mu fara ansawa.
Sai na'am yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun shiga lokacin ku ko muna sauraron ka. Wa ke magana?
Masha Allah. Sunana Saifullahi Sharukan daga Kurna.
To madalla Malam Saifullah, muna sauraron ka.
To ina wa babban bako barka da zuwa.
To madalla, na gode.
Yana ansawa.
Ni yawa, to dan abin da nake son mai magana shine a kai.
Wa alaikum salam.
Gaskiya kusan za ka ga al'umma idan suka ƙoƙarin yin katin, to amma karɓar ta kan zama aiki. Da kai wannan magana sai na tuna cewa akwai sanda muka je inda muka yi katin zaɓe.
Na'am.
Da muka faɗi inda muke, sai ake ta lissafa mana sunayen mutane, ana ɗauko katin su, kun san wani, kun san wani, da Allah ku ce mai zuwa karɓi katin shi. To ni na ganin cikin abin da ya kamata wannan kwamiti ya yi, akwai wayar da kan al'umma na cewa bayan sun yi katin, karɓar yana da muhimmanci, ko kuma ita hukumar zaɓe ta yi wani, hukumar da take wannan kati na zaɓe ta yi wani tsari na cewar ga lokacin da shi wannan kati zai rinka fitowa, saboda wani lokacin gaskiya yawan zuwa mutum ya je a ce mai bai fito ba, ya je a ce mai bai fito ba, sai ka ga kuma ya zama kamar har mutum ya ɗan gaji wani lokacin, sai kuma ya fito ɗin bai je ya karɓa ba.
Shawara.
To wannan shine abin da nake dan ba da shawara ga wannan kwamiti.
To madalla, insha To
Allah ya taimaka, na gode.
Na yi magana ko sa ko za ku
ya rabi, eh to wani kiran bai shigo ba, amma in kira ya shigo sai in datse kai ba shi ansa.
Na'am, to Malam Sharum kan ko?
To eh.
Yawwa, to na farko gaskiya su hukuma, ni dai ba spokesperson ne na INEC ba, amma dai tunda muna aiki da su kuma suna ba mu haɗin kai, to gaskiya an yi duk abin da ya kamata a yi. Tunda har ma gashi ka tabbatar da cewa idan ma ka zo sai an tambaye ka, ka san wane? To kuma ka san doka ce, dole sai mutum ya zo ya karɓa da kansa.
Haka ne to. To ga wani kiran ya shigo, bari mu ansa.
Yawa, to madalla.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Ibrahim Karfe daga Kurna.
To muna sauraron ka, Kurna ina mafita.
Eh wallahi, wallahi ma rufa lafiya. To abin da yake faruwa, mutane ne yan siyasa ne, ya kamata su ma su rinka dan tausaya wa mutane.
To.
Ba sai buƙatar su ta taso ba su ce ko za a yi wa mutane kaza ko za a yi wa mutane kaza ba.
To.
To shine wallahi yake jawowa, don akwai lokacin da ni ma da na je nan Kurna. Na je zan abin da sai ce in zauna, sai na ga mutane wajen guda 30 ne ko nawa, sai na ce kan ina. Na duba kasuwa ta na ga me zan samu, na ce bari in tafi. Saboda ya ka zo ka zaɓa ma wanda ba su abin nan ba, to shine yake jawowa.
Ka dawo in an ragu.
In dai Allah ya sa suna ji na, to su tsaya su sassauta wa mutane su gyara.
To insha Allah.
Wallahi ba sai an ce ka je kai ba. Kuma yanzu yadda aka samu ci gaban nan na zamani, wai a ce sai an ringa ma kiran wane zo wane zo.
Insha.
Eh, yanzu da muna da damar da za mu yi magana da ku daga nan inda kuke. To amma ina yanzu duk duniya ce gashi nan take ji.
Gaskiya.
Ya kamata kamar yadda ake sakatin nan ka ko a turo ma message ka gani kawai, ka ga message ka je ka aika abinka. Amma ba sai an zo ana wannan abun ba.
To madalla, muna godiya. To muna godiya.
Yawa, na gode, da fatan za a tashi lafiya.
To insha Allahu khairan, mu ma muna godiya ƙwarai da gaske, ka ba da shawara kai ma a nan taka, amma juriyar nan tana da daɗi ƙwarai da gaske, a riƙa ɗan jurewa ana jira ɗin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke?
Hajiya, barkan ku da yamma, da fatan kun wuni lafiya.
Na'am.
Insha Allahu khairan.
To mai magana Malam Basi mai kanti daga garin Kunya.
To muna sauraron ka.
Ina ji kamar ina yawa babban bako barka da zuwa, kuma na ji kamar a bayanan sa yana cewa ita hanyar da za a wayar da mutane kai kamar iya ta waya ne kawai, ka yi online ne ka yi abin nan. To me zai sa gwamnati ba za ta dan bakur wani abu ba, ta dan yi jingil haka a gidajen rediyo, tunda kin san hajiya mun fa yanzu kamar mutanen mu na karkara ta lungu ba su san ma da wannan waya ba, wani ma bai da ita, bai da dalilin ta, amma ita jingil din kin ga rediyo ta wadaci ko ina za ta je.
A'a, ba haka na ce ba. Ba ai ko ba ka sauraron rediyo. Na
To.
Kuma kamar da ake magana an ce kowace mazaɓa ana yi, to ni fa gaskiya a nan mazaɓa da Tukunya, ƙaramar hukumar Minjibir, wallahi ban san yadda ake katin nan ba har yanzu dai, gaskiya ba su zo ba, ba su fara sunan ba.
ba a fara ba, ba a fara. To bari zan masa bayani, zan masa bayani.
To insha Allahu zai maka bayani.
Na farko dai ni ba cewa ne ana wayar da kai ta online ba, no.
Eh.
Abin da nake faɗa shine shi mataki na farko shine pre online registration da wanda ake yi ta kan online register da ake fara matakin farko, shine za a karɓi bayanan mutum da shekaru da sunanka da duk wasu abubuwa dai.
Shi ina ganin kamar yana magana ne akan cewar watakila wayar da kan da ake yi bai isa ba, sai an yi jingle, sai an yi drama, sai an yi wasan kwaikwayo, sai an yi amfani da town criers san kira da su ai maka.
Duka an riga an fara wannan.
Alhamdulillah, bari mu ansa
Kuma abin nan maganan.
Salamu alaikum, bari mu ansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afuwan, sarkin layi ne da Yau wato babban bako, abin da nake nufi dama shine idan da na ce maka kamar idan ka je suna tambayar ka, idan ka ce daga yanki kaza kake, ka san wane, abin da za su gaya maka shine ka turo shi ya karɓa, ka gaya mai abin shi ya fito.
To, Sharukan.
Haka.
Dama ba wanda zai ɗauka ya baka gaskiya. To amma ni abin da nake gani shine kamar yadda mai magana na baya magana, a samar da wani tsari tunda cikin yin katin kamar akwai ita number waya, ko idan kuka ba da shawara kaga za ta je, tunda ka ce kuna aiki tare da su. Ko ya zama akwai tsarin da idan katin nan ya fito za a tura maka wani sako a wayarka da zai nuna cewa wannan kati ya fito. Amma kamar yadda na faɗa, yawan ka je bai fito din ba, sai ka ga kuma kamar mutum ya ɗan gaza har ya fito din kuma ya zama bai je ya karɓa ba.
Gaskiya bayani ne mai kyau.
Wannan gaskiya, wannan Sharukan, wannan shawarar taka insha Allahu za mu miƙa. Amma kamar yadda ne bayani da wannan doka ce ta INEC, mu kanmu mun so ma a ba ko a baiwa mai unguwa ko wani, amma suka ce a su dokar su ce. Kuma idan ka duba akwai hikima a hakan, saboda ka a samu abuse wato ya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa muke magana? Ibrahim mai ƙarfe.
To, muna sauraron ka.
Nace kun ga ya kamata a ce yanzu mu daga nan na inda nake, sai mun tafi can garin Ungogo ko mun tafi nan wajen noman talatin nan. To kun ga ya kamata a ce kamar yadda santocin nan da hizba, nan muna da hizba. Ya kamata a ce na ajiye mana ko irin kurna makaranta ɗin nan, to shi ne a nan mako abin kusa da jama'a, kamar yadda aka ce da ayi abin da gaggawa. To kaga yayin mutum ya je ya karɓi kuma wannan na online da shi ma a ƙarfafa shi, saboda yanzu ga abubuwa suna fitowa na tallafin gwamnati, ana ta taimaka mutane ana yi. To kaga wannan aka ba su dama duk za su. Na gode, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode.
Well, mu fito da batun kaiwa mazaɓu, mun fi kowa san ma a je mazaɓin ai. To amma kaga dole ne abinda ba kai kake da total control ba, kai kake da cewa ga yanda za a yi. A yanzu a ofishin INEC na ƙananan hukumomi ake yi. Shine of course kamar yadda ya faɗa, kaga Fage shine in ke jin akwai part of Fage a Ungogo wanda ke a no man's land suke. To amma saboda shi BVAS ɗin, wannan machine ɗin da ake register a is customized. Ba wai abu ba ne za a ce wai a siyo kowace kwamfuta, a'a, su daga can suke customizing ɗinsa. Amma muna magana da INEC da yadda za a samo isassun wato su waɗannan abubuwan na rajista saboda a fita wato mazaɓu. Kuma wancan lokaci ma idan ka duba ai sun yi haka, amma ba a farko ba. Amma yanzu ana nan ana tattauna da INEC, kuma shi mai girma ambassador wato Zango ya ba da tabbacin cewa za a wato samar da
wannan shigo, bari mu ansa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da wa muke magana?
To masha Allah, kai tsaye kuna tare da Abu Zahra na baban ne waƙa da ke unguwar Dakata ga tawaga 'yan amanar Muhasa.
To muna godiya.
Masha Allah dai, da farko kafin na fara cewa komai dai ina ƙara nema a madadin mu 'yan amanar Muhasa, muna ƙara muwa ƙara miko kai dangane da abin da kika faɗa a ita ki antin Allah Ubangiji ya sa dai a ƙara ƙarfafa Muhasa zuwa da kayan aiki ne kamar da kika tambaya da farko.
Insha Allah.
Sannan kuma na biyu, magana katin zaɓen nan, gaskiya ni ma na je gidan dan shekaran jiya ma sai da na je. Dan ya kamata gaskiya kamar da yan uwa suka faɗa abin da za a yi ko a yi kamar yadda ake idan aka je duwafin billahi za ki ga wani yana sa tambayi ana mai hoto gaba ɗaya wanda ɗin shi zai fito bayanansa. Ya kamata a ce a bujiro da wannan, ko kuma kamar yadda wanda ya sauko ya da ya faɗa a rinka tura mutum sako, saboda na je gaskiya tun wancan shekarar ne na je bai fito ba, na je bai fito ba, ƙarshe har na magana. To kuma gaskiya yanzu na yin kura zan yi canji a yankina. To kin ga idan dai har baka sanin yadda inda za ka je ka karɓa misali, tunda an ce ba za a zo a raba unguwanni ba, ya kamata a ce a samu hanyar da za a isar ma da saƙon cewa katin zaɓen ka ya fito. Wannan shi ne da fita lafiya daga nan babu.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma mu ma mun kare maka godiya saboda yadda kai daɗa jawo hankalin gwamnati cewar mu zamana cewar abokan hulɗarsu, abokan mu'amala, su riƙa kawo mana duk wani abu da ya shafi na gwamnati muna sanar da jama'a. Kuma na ga wato shi Malam Abbas wanda ya wakilci kwamishina ya ɗauka. Masu kallo da sauraro, ai mana afuwa, lokaci ya mana halin nasa, ba damar da za mu sake bawa wato shi babban bako na ya sallama da kuko ya ɗaure ya yi ɗauraya dangane da bayanan da yi, sai dai mu ce mun gode ƙwarai da gaske. Allah mai da kai gida lafiya, da fatan za ku zo ku sayi fili na musamman awa 2 ko 3 mu ware muku da waya ku ta yayata abubuwan da za ku
Anti, saƙonki ya je, an gama.
To insha Allah, malam hukuma, baba na hukuma, muna godiya insha Allahu.
Da masu kallo muna fatan alkhairi insha Allah.
A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagorar gidan Hajiya Aishatu Sule, da wato daraktan mu Malam Khalifa, nakan ce masa ƙaramin su kuma babban su, sai wanda ya ɗauka mana hoto yau a ɗakin gabatar da shirye-shirye, wato Malam Idris Abdulsalam Captain Black. A madadin dukkanin waɗannan muna daɗa miƙa ta'aziyar mu ga Baba Hamisu Ibrahim Magashi, wanda kusan kullum shi yake gabatar da mu, yake nuna muku mu a hoto a wannan ɗaki, bisa rasuwar mahaifiyarsa da shi da wato tsohuwar darakta janar ta gidan talabijin na Abubakar Rimi, Mama Sa'a, Hajiya Sa'a Ibrahim. Muna daɗa jaddada ta'aziyar mu a gare su, muna addu'ar Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A madadin Hajiya Aishatu Sule, Hajiya Halima Djimrao da dukkanin manya-manya da ƙananu na ma'aikata na wannan gidan, ne Gambo Ahmad Mustapha nake cewa mu huta lafiya.